Kana tare da Alzubair Abubakar, lauya ne a Kaduna. To dama in abu ya faru irin wannan, akwai hanyoyi biyu a dukkan dokoki, ɓangarori biyu da mutum zai iya ƙara.
Tattaunawa tare da Barista El Zubair, masani kuma lauya mai zaman kansa a jihar Kaduna, dangane da dambarwan da ke faruwa tsakanin wato magoya bayan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami kan wata sabuwar waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana ambaton malam, yana jifansa da wasu kalmomi da basu dace ba. To masoya Pantami, gabanin in sanya muku wannan wato ainihin tsokaci da barista ya yi dangane da abin da ya shafi makaman shari'a a lokacin da wani ya ci mutuncinka ko kuma ya wani abin da ya kama da haka a kafafen sada zumunta. Wallahi wannan abin da kuke zargin Dauda Kahutu Rarara ya yi na cin mutuncin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami alkhairi ne a gare shi. La tahsabuhu sharrun lakum bal huwa khairun lakum. Wannan an nufaci farfesa da sharri ne, amma alkhairi ne ga farfesa da ma siyasarsa baki ɗaya. Domin ni abin da nake hangowa shine da yawan mutanen da ba sa goyon bayan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, da yawansu ba su yarda da tsari da yanayi da kuma wato ainihin hali da ake ciki dangane da dimokuraɗiyyar da ake yin ta wannan ƙasa, ko kuma mu ce mulki ko jagoranci, musamman federal government, yanda aka cire subsidy, duk wani jin kai, duk wani abin da yake zai kawo sauƙi wa talaka sai da aka janye shi. Jarabawa ne, karatu ne, kai hatta WAEC nan da ake ɗan yin ta ₦25,000 sai da aka mai ita 50,000, kamar yadda labari ya karaɗe social media. To wannan baƙin jini da wannan wato ainihin gwamnati take da shi a wurin talakawa da sauran al'umma sakamakon ƙuncin rayuwa da tsanani da matsi da kuma ƙaruwan rashin tsaro a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, ya sa da yawan mutane suke ƙin duk wanda ya raɓu da ita, musamman masu tallata ta. Kuma shi Dauda Kahutu Rarara ƙashin baya ne ga masu tallata ta, musamman 'yan Kannywood da sauran wasu TikTokers da yara da ke wato ainihin ƙarƙashinsa a kafafen sada zumunta. Da wannan, da yawan waɗanda suke ƙin wannan tsari kuma ba sa tare da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, abin da ya faru na yaƙar farfesa ta hanyar waƙoƙi na cin mutunci da zagi da habaici da abubuwan da ba su dace ba, dalilin wannan zai sa su dawo suna ƙaunar Professor Isa Ali Ibrahim Pantami bi iznillah. Za ku ce na faɗa. Kuma muna ba da shawari, ko da yake na san Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ko waiwaya bare ba, domin ya shirya irin wannan ƙalubale da ma abin da ya fi haka domin gwagwarmaya wajen ganin ya ceto al'umman jihar Gombe dangane da wato ainihin mulki da ake gudanarwa wannan ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Akwai yaushe idan zan yi magana kan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, nakan faɗa cewa ni malami ba zai taɓa zama min ɗaya da jahili ba har ila yawmil ƙiyama. Saboda haka ina kyautata zato wa malami, malamin ma na addinin Musulunci, cewa ko shakka babu zai taɓuka abin kirki sama da jahili ɗan dimokuraɗiyya wanda bai san Allah ba. To shi yasa nake cewa idan Professor ya samu dama, yana da kyau maganar shari'ar Musulunci a ƙarfafe ta, ko da ba za a tsaye ta 100% ba, ya zamto tarin jaye shari'an ɗagutu da ake yi a jihar Gombe. Wannan shine abin da ya fi dacewa malam ya mai da hankali idan Allah ya bashi mulki, domin zartar da shari'ar Musulunci shi zai bayar da rayuwa mai kyau, rayuwa cikin aminci, rayuwa cikin sukuni, ci gaba da dukkanin wani abubuwan da yake yi ganin zai yi domin gina rayuwar al'umman jihar Gombe. Saboda haka jama'a, zan sanya mana cikakken tattaunawa da aka yi da Barista El Zubair, barista mai zaman kansa kuma ɗan gwagwarmaya mai ɓari, gaskiya ya faɗe ta komin ɗacinsa. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara mana ire-irensa, ya sa yana yi domin Allah, kuma Allah ya ba shi lada akan irin gwagwarmaya da wayar da kan al'umma da yake a kafafen sada zumunta. Ga cikakken tsokacinsa nan insha Allahu.
Kana tare da Alzubair Abubakar, lauya ne a Kaduna. To dama in abu ya faru irin wannan, akwai hanyoyi biyu a dukkan dokoki, ɓangarori biyu da mutum zai iya ƙara. Akwai abin da ake kira criminal defamation, shine ƙarar mutum kai tsaye na ɓacin suna ta hanyar tuhuma. Akwai kuma tortious defamation.
Wanda za ka yi ƙara ne na neman diyya na ɓacin suna da aka yi ma mutum. Waɗannan duka doka ta ba da dama. To amma akwai wani abu kuma da doka take kiran shi innuendo. Innuendo shine ka alakanta wani al'amari da wani wanda kowa ya gani ya san mutumin ne, amma baka kama sunan shi ba. Wannan irin ɓatanci yana zuwa ne musamman a harkar siyasa ko rikici na cacar baki. Sai ka ga mutum ya yi magana ba tare da ya kama sunan mutum ba, amma duk duniya dai ta san cewar da shi ake yi. To wannan zai buƙaci tsatsaurar hujja wajen ka tabbatar kai ne. To amma doka kai tsaye ba ta kama mutum da laifin abin da ake kira da turancin lauya innuendo, saboda shi innuendo ba kama sunan mutum ba, an dai san da shi ake yi, amma ba a kama sunan shi ba. Kuma tana iya yiwuwa wani mutumin ne mai kamarsa, kuma mai kamarsa zai iya kasancewa da irin waɗannan qualities ɗin. To wannan innuendo yana buƙatar sai an kawo tsatsaurar a hujjoji waɗanda za su nuna ko su tabbatar cewar lallai wanda ya ƙara da shi ake yi, wanda kuma yawancin lokuta ba a cika tabbatar da wannan ɗin ba. To shine ake kira innuendo. Amma kai tsaye in ka kama sunan mutum, misali ka ce shi kaza ne, kamar yadda ya ce mutumin bai da asali, mutumin kaza ne kaza, ya yi ta ɓatanci da haka, kuma ɓatancin marasa kyau, ba wai ya using adjective waɗanda suke da kamaceceniya da wani laifi ne da ya ba, ya nuna kai tsaye mutumin bai da girma, bai da mutunci, bai da asali, bai da kaza, bai da kaza. To kaga wannan inda an kama suna da kai tsaye kotunan suna iya hukunci akan dukkan ɓangarorin doka biyu, amma wannan yana bukatan tsauraran matakai wajen tabbatar da su.
A to kamar a cikin waɗannan baitocin waƙoƙi da shi wannan mawaƙi ya yi ta yi, kamar ya alakanta wanda ake tuhuma ko ake zargi kai tsaye da jihar sama. Shin menene bambancin tsakanin sukar siyasa ma da cin zarafin mutum ɗin?
To ka san mawaƙa ba wai a Najeriya ba, ba wai a wannan zamanin ba, a'a, tun da yana daga waƙoƙi na mawaƙa na su kawo baitoci na ɓatanci ga mutumin da yake gaba da wani mai gidansu, ko kuma su kawo baitoci waɗanda za su kai ga ɓatanci ga mutumin da za su yabe shi, in dai wanda ake son a ɓata yana da matsala da wanda ake son a yi yabo. Shi yasa zaka ga wasu sarakunan mu sun sha yabo, amma ƙannensu ko 'ya'yansu ko waɗanda suka tsaya sarauta da su sun sha zagi. In ka ɗauki waƙoƙi irin na su Jan Kiɗi, irin su Mamman Shata, irin su Musa Ɗan Ƙwairo, ko da yake matasan yanzu ba sa gane me yasa aka yi irin waɗannan waƙoƙin, amma za ka ga waƙoƙi ne waɗanda sukan kai ga ɓatanci. Yanzu ka ɗauki misali waƙan da aka yi ma Sarkin Gombe Abubakar Shehu, kaga ai a waƙan da aka mashi an muzanta ɗan uwan shi sosai a ciki, har aka kwatanta shi da harkan bokanci. To amma shi ai watakila bai taɓa zuwa wurin boka ba, amma an yi ne a muzanta shi don mutane su nuna kiyayya gare shi. To amma ba a ambaci sunan shi ba. Ka ɗauki waƙan da aka yi ma Sarkin Muri, a waƙan Sarkin Muri musamman wanda lokacin aka zo aka yi waƙa kuma ma Bello Maitama Yusuf, kaga yadda Musa Ɗan Kwairo ya muzanta Bello Maitama Yusuf lokacin Bello Maitama Yusuf ma yana minista. To waɗannan mawaƙa suna irin wannan muzantawar ba tare da sun kira sunaye ba. To kuma wannan ma ba a Najeriya ba ne, har duniyar waƙa haka ake yi. Akwai wani wanda ya waƙa akan Michael Jackson, The Broken Nose sunan wakan. Lokacin Michael Jackson na fama da wannan matsala ta facial treatment da aka yi mashi, aka yi wakan Broken Nose. To wannan waƙa ta Broken Nose, kowa a duniyar waƙa ya san da Michael Jackson aka yi. Michael ya yi ƙara ma, amma saboda tsatsaurar matakan da aka kafa ma abin da ake kira innuendo bai tabbatar ba. To shi kuma wannan mawaki ya shahara aino a irin waɗannan waƙoƙin, tunda kaga ba yau ya fara irin wannan waƙoƙi na muzanta waɗanda suke adawa da wanda yake so ba. To amma duka waɗannan abubuwan da ya ana ce masu innuendo saboda bai kama suna ƙarara ba. Don haka mutumin za a yi ta cewa ne lallai shi ne, amma kuma ba za a iya tabbatarwa ba in ya kira sunan wani ya ce da wancan yake yi. Kaji yadda innuendo take kenan a doka.
To kamar me ya kamata waɗanda ake yi wa irin wannan zargi su yi domin kare haƙƙinsu?
Waɗanda suke waƙan ne ya kamata a ja hankalinsu. Kaga shi ɗan adam ba wanda ya cika goma, babu shi. Don haka ba ɗan adam da zai ce yana da wata kamala wanda za a ce ba abin da za a zage shi da shi. Amma a mutuntaka ko ya mutum yake ya kamata ka girmama shi. Balantana waɗanda suke shugabanni, akwai buƙatan in za a yi magana a kansu a gano cewar ba kowace magana za a yi a kansu ba, ko da ana tsammanin sun yi abin da yake ba kyau. Girmamawa da kyautata zato yana da kyau sosai. In ba ƙarara mutum ya yi abu ne wanda za a iya cewa kai tsaye gashi ba, to bai kamata ka muzanta mutum ba. Kaga misali ka ce mutum bai da asali, ai wannan ƙarya ne. Ai mutum ka san ko shege dai aka haifo shi za a iya nuna uban shi, kuma watakila ai uban yana da zuriya.
Don haka kai tsaye ba yadda za ka yi ka ce mutum bai da asali. Dan adam na duniya duka ba wanda za a ce, har da waɗanda muke kira shegun nan fa ba su ne ma shegun ba. Ai malamai sun ce waɗannan ba su ne ma shegun ba. Shegun su ne waɗancan biyu da suka kawo shi. Amma ko irin waɗannan yaran ba za ka nuna shi kai tsaye ka ce shi bai da asali ba, tunda in yana da baba, in aka gano baban shi, dole baban shi yana da asali. To don haka irin waɗannan maganganun a bar yin su, ba ma ga shugabanni ba, dukkan mu mu riƙa girmama juna, mu bar muzanta juna, mu bar muzanta asalin mu, mu bar irin waɗannan zage-zage da nufin wai muna ganin siyasa muke yi. Mawaƙanmu da masu yabo da kwando waɗanda suke zuga mutane su gano cewar irin wannan gyambon na zagi da ake yi da Hausa ko cikin waƙe ba alheri ciki. Da za a ja hankalinsu, su ne ya kamata a ce su bari. Su kuma shugabanni, ai su wasu shugabannin suna jin daɗin irin waɗannan abubuwan da ake yi. To ya kamata su girmama juna su ma tsakaninsu. Kada wanda ya yarda wai don an zagi ɗan uwan shi ya ji daɗi har ya cire kuɗi yana ba wani saboda an muzanta ma wancan. Abinda Allah ya kaddara zai kaddara. Yanzu wannan malamin da aka yi waɗannan maganganu a kan shi, in kaddarar Allah ne, zaka ga ya zama gwamnan Gombe, kuma zaka ga wannan mawaƙin ya sake dawowa yana waƙan yabo gare shi, kuma shi wannan gwamnan zaka ga ya ciro kuɗi ya bashi, ya ma manta da wancan abin da aka ce a kan shi. To irin wannan shugabanci bai da kyau. Ya kamata shugabanni su riƙa tsawatawa ne akan adalci. In kana gwamna aka zagi deputinka ko aka zagi kwamishina ko aka zagi sarki, ya kamata a matsayinka na gwamna wanda ake yaba ma ka tsawata ka ce ban yarda da wannan ba. Ka gani irin su sarkin Adamawa, Allah ji kan Aliyu Mustafa, yana da mawaƙin shi ana ce mashi Muhammadu Taudo Inugu. Wakan da ya fara yi ya so ya muzanta wasu, amma Aliyu Mustafa ya ce mashi a'a, ni tsakanina da kai kawai kai magana a kaina ne, kada ka kawo wasu ciki. Dan Allah in kana son mu yi tafiya tare, kada ka kawo kowa cikin wakan nan, kada ka zagi kowa, sai dai in kiran su zaka yi su ma ka ce ga abin alherin da suka yi, amma ba na son a zagi kowa. Taudu ya zo ya yi waƙa ma sarki ma shugaban kasan Kamaru, wanda daga baya in ka ji kalaman da Muhammadu Taudo Inugu ya yi, kalamai ne masu kyau na tsaftacewa, kuma ya gama da duniya lafiya, saboda sarakuna da manyan shugabannin Afirka sun yi ta gayyatar sa ya masu waƙa. To amma kaga tun da ya samu tarbiyya tun farko daga wajen Aliyu Mustafa, kaga sai ya kyautata tsarin shi, ya zama cewar ya karɓi cikin mutane. To mawakan mu su daina haka, kuma shugabanni su riƙa tsawatawa cewar in aka zagi wani ba shine su yabon su ba. In aka bi haka wataƙila ana iya gyarawa.